Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan sabon shiri namu na zaɓe na 2015. Kamar yadda kowa ya sani, watan Fabrairu na shekara ta 2015 wata ne da zai kafa sabon tarihi a tarihin ƙasarmu ta Najeriya. Saboda a wannan wata ne za a gudanar da zaɓuɓɓuka tun daga kan zaɓen shugaban ƙasa har zuwa 'yan majalisun tarayya, zuwa gwamnonin jihohi, zuwa 'yan majalisun jihohi da dai sauran duk zaɓe. Na tabbatar a wannan wata zai zama sabon tarihi a tarihin ƙasarmu ta Najeriya. A mazauninmu na 'yan ƙasa, meye ya rataya a kanmu? Wasu hakkoki ne suke kanmu a wannan lokaci? Shin kuri'armu 'yancinmu ce ko kuma za mu yi amfani da ita ne a mazaunin makami? Don tattauna wannan batu da wasu batuttuka, ina tare da shahararrun mutane wanda za su tattauna akan wannan abu guda uku. Ni Salisu Ma'azu zan ja ragamar wannan shiri. Jama'a, salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bari mu fara da gabatar da kowanne daga cikinku, ko kuma in bari kowa ya gabatar da kanshi ne?
To, kowanne ma ne.
To, bari mu fara daga kan
Assalamu alaikum. Sunana Comrade Kabiru Sa'idu Dakata, kuma ina aiki da Center for Information Technology and Development, wato CITAD kenan, mai ƙoƙarin wayar da kan jama'a akan haƙƙoƙinsu da kuma ci gaban rayuwarsu.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Salisu Salisu Umar, kuma lauya ne ni mai zaman kansa. Ina a chamber SS Umar Anko Chambers.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abdulkadir Bala Madigawa, wanda Public Relation Officer ne, wato PRO na ƙungiyar nan Network for Development Foundation, NDF, wadda take da take na Better Governance. Assalamu alaikum.
To, jama'a, salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Bari mu fara da tambaya ta farko. Kamar yadda kuka ji a gabatarwa na, lokaci ne na zaɓe. To, muna da buƙatar mu fahimci shin zaɓen shi kanshi menene zaɓe? Bari mu fara da kai, barista.
To, alhamdulillah, inda aka ce zaɓe wata hanya ce ta demokradiyya da mutane, ko in ce 'yan ƙasa, suke canja shugabanninsu ko suke zaɓen shugabanninsu daga ɓangarori daban-daban na mukamai wanda gwamnatin take da shi, ko a wace ƙasa ne. Da haka a takaicen takaicewa, zaɓe hanya ce ta 'yancin da 'yan ƙasa suke da shi da su canja gwamnatin da suke tare da ita idan ba ta musu ba, ko kuma su tabbatar da ita idan tsarinta da ci gabanta ya musu. So a taƙaice wannan shine zaɓe.
To, comrade, ko akwai wani fassara ko manufa da zaɓe yake da shi a gurinka?
To, kamar yadda abokina Barista SS Umar ya faɗa, shi dai zaɓe wani tsari ne da demokaradiyya ta zo da shi, wanda al'umma suke da 'yancin su ce ga wanda suke so ya zaɓe su. A sakamakon wasu tsarurruka na shugabanci wanda suka sha bamban da shi tsari na demokaradiyya, zaka ga ba zaɓe ake ba. Watakila akwai tsarin da zaka ga shi shugaba gada yake yi, wani kuma tsarin zaka ga shugaba zuwa yake da ƙarfin tsiya ya hau kan kujerar shugabanci. Wayannan tsarurruka sun bambanta da zaɓe. Zaɓe waɗanda za a shugabanta ne suke fitowa ta hanyar kaɗa ƙuri'a su ce ga wanda muke so ya zaɓe mu. Kuma tsarin demokaradiyya shine ya tabbatar da 'yancin al'umma su yi zaɓe, su zaɓi shugabanninsu. Wannan a taƙaice shine zaɓe kamar yadda barista ya faɗa.
To, Abdulkadir fa?
To, alhamdulillah, kamar yadda yan uwana suka faɗa, a kalmance ita zaɓe kamar ka haɗa wasu abubuwa ne, ka ɗauko ɗaya daga ciki ka zaɓi wancan. Amma kuma aka dawo a ɓangaren bayanan da suka yi, wanda kuma daman shine gundarin abin da muke a ɓangaren zaɓe na shugabanci. To, shi daman zaɓe shine yadda suke faɗa da kuma yadda yake a tsarin kowace ƙasa da take fitar da constitution ɗinta da tsarinta, nan da za a yi zaɓe hawa-hawa, daki-daki, ga kuma yadda za a yi zaɓen don a fitar da waɗanda za su shugabanci jama'a ta fannonin da aka farfitar.
Cewa to ga kowa abin da za a zaɓe shi a kai don ya zo ya wakilci jama'a don aiwatar da abin da zai amfani al'umma na ƙasa. Ɓangaren zaɓe kenan. Kuma kalma ne, to zaɓe ne, an ce zaɓe kalma ce ta fitar da wani daga cikin wasu don ya zama shine jagora.
Na'am. To a barista, ka ji yadda kowa ya fuskanci zaɓe.
Ya fuskanci zaɓe ba? Gaskiya ne.
To tambayar da zan yi a nan shine, shin waye ya kamata ma ya yi zaɓen?
Na'am, to da dokokin Najeriya kamar constitution da kuma shi INET Act, ma'ana kundin tsarin zaɓe a Najeriya, sun yi bayani a taƙaice ko kuma mai tsayi na waye ya kamata ya yi zaɓe. Wanda ya kamata ya zaɓe kai tsaye shine mutumin da ya shekara 18 a Najeriya. Zai iya yin zaɓe a kowane muƙami na matakan muƙaman da ake da su na yin zaɓen. Amma dole mutane su bambance tsakanin damar ka ta yin zaɓe da damar tsayawa a zaɓe ka. Wanda yake da damar tsayawa a zaɓe shi, akwai mataki da shekaru na kowane level da ya kamata ya tsaya takara da shekarunsa. Amma batun wanda zai yi zaɓe da kan shekara 18 ya fara zuwa sama.
Kuma ko da mace ko da namiji.
Zai iya ko da mace ko da namiji.
To kuma ya shafi lafiyar mutum? In ka shekara 18, ko da a ce kai mahaukaci ne, za ka iya yin zaɓe?
A'a, akwai wanda ba za su iya yin zaɓe ba kamar mahaukaci. Ai ba zai iya yin zaɓe ba. Akwai kuma kusan ce mahaukacin ne ma shi kaɗai ne wanda ba zai iya zaɓe ba, amma komai rashin lafiyarka, in dai ka san abin da za ka zaɓa, za kuma ka iya zuwa filin zaɓe ko a kawo ka filin zaɓe, to za ka zo ka yi zaɓe, 'yancin ka ce, damar ka ce ka zo ka yi wannan zaɓe.
To comrade, kana ga mukan bi wannan doka sosai kuwa a mazauninmu na 'yan Najeriya?
Na cewar
Shekara 18 shine na zaɓe?
Eh, magana ta gaskiya abinda doka kenan ta tanadar, ta tsara. Kuma na san nan gaba a cikin shirin barista zai bayanin akan watakila akwai karya ka'idodin zaɓe kuma da hukunce-hukuncen hakan. So doka ta ce shekara 18, amma za ka ga a mafi yawancin lokuta akwai yaran da ba su kai shekara 18 ba suna zuwa su yi zaɓe. Wannan tsari ne da yake kawo wa ita kanta demokaradiyyar tarnaƙi, domin yana ɗaya daga cikin maguɗin zaɓe. Maguɗin zaɓe ba wai kawai ka suru akwati ranar zaɓe ka gudu ko kuma ka yi amfani da jami'an zaɓe su rubuta alƙaluma ba. In aka je aka samu wanda bai cancanta ba ya kaɗa ƙuri'a wacce bata kai shekara 18 ba, ko wanda bai kai shekara 18 ba aka bari ya yi zaɓe, wannan zaɓen bai da inganci. Kuma abin yana faruwa sosai a Najeriya. Kuma mun riga mun sani akwai dokoki da suka yi haramci da hakan, kuma laifi ne wannan babba. So gaskiya ne wani lokaci ba mu fiye kiyayewa ba. Kamar maganar da ya yi, tun da an riga an ce ga tsari shekara 18, amma kuma babu iyaka. Daga shekara 18 ɗin nan duk dattijantakan mutum, in dai ko ba zai iya takowa ya zo ba, za a iya riƙe shi. Tsarin ya ba shi dama a riƙe shi, a taimaka mishi, har ma idan bai da ƙarfin da zai iya bambance jam'iyyun siyasa, doka ta ce mishi ya zo da wanda zai taya shi, ya gaya mishi da shi da shi. Matuƙar ya amince da wanda zai taya shi, ya gaya mishi ga wacce nake so ku nuna mini kuma ku sa hannuna na dangwala. Duk da doka dai ta ce wanda zai taya shi nan kada ya kasance jami'in kowace jam'iyya ne, sai dai wanda shi ya amince da shi, ko ɗan shi ko ɗan uwan shi da sauransu. To kaga ba iyakacin shekaru, amma dai akwai iyakacin farawa. Wanda ko bai kai wannan shekara 18 ɗin ba ya je ya zaɓe, to wannan laifi ne, kuma yana faruwa sosai. Dole jama'a su kiyaye haka.
To kafin yi gaba, bari in yi tambaya a nan.
Na'am.
Idan mutum ya zo zai yi zaɓe, kuma ya zo da wanda yake so ya zaɓa a zuciyar shi, da hali ya tambaya ya ce, ina so in zaɓi wane.
Na'am.
In ya so, agent ake kiransu ko wakilan Party sai su taimaka mashi ya yi zaɓe.
To, a lokuta da dama a irin tattaunawa da muke da ita jami'an hukumar zaɓe, so da yawa sukan nuna wannan ɗin bai inganta ba, bai tabbata ba, bai kamata ba. A kowa ya riga ya sani shine dalilin da yasa aka ba wa jam'iyyun siyasa dama su nuna alamu da za su yi wa 'yan magoya bayansu sauƙin ganewa, ko ba gaskiya ba? A tsari na demokaradiyya, ba wai ka ce jam'iyyar ka ABC, bayan wannan ABC din wacce watakila A ɗin nan tana nufin wani abu, B tana nufin wani abu, C tana nufin wani abu, sai aka baka dama aka ce jam'iyyar ABC mai alamar kofi. So ko da ɗan mabiya bayan ka ba zai iya faɗan wannan ABC ɗin ba, in ya je zai iya cewa ni mai alamar kofi nake so in dangwalawa. Amma ai idan ka je ba ma ai so da yawa babu ma ɗan takarar sunan shi a cikin jam'iyya. So abinda doka ta fi amincewa da shi shine ka faɗi jam'iyyar. In ba zan iya cewa ABC ba, na ce to mai alamar kofi, amma ba wai ka faɗi sunan ɗan takara, domin faɗa shi kanshi faɗa sunan ɗan takara a gurin zaɓen ai campaign ne, kuma an hana campaign a lokacin zaɓe. Yauwa, shine wannan abin da.
To, Malam Abdulkadir, shi wannan zaɓen yana da muhimmanci ko kuma bai da muhimmanci?
Alhamdulillah, muhimmanci ai ba ma sai an faɗa, yana da muhimmanci. Ila dai kafin an sa ina ɗan ƙara akan abin da Comrade ya faɗa dangane da issue ɗin nan, wanda kwanan nan na ji ana hira da su shugabannin INEC ɗin dangane da tambayar da kai ta misali wanda ya zo makaho ne, kuturu ne, irin da wanda ake cewa masu buƙata ta musamman. To daman abin da ake gudu dai dan a kore wancan yanayi na magudi da kuma da ake faɗa, da kuma yanayi wanda zai nuna alamar cewa ka fito ƙarar kana nuna kamar kamfen kenan, ka ce wane kake so ka zaɓa. To sai INEC take ta ba da dama yanzu da gudunmuwar su jami'an aiwatar da zaɓen, mutum zai zo ya zo da ɗansa ko wani amintaccen nasa wanda in ba iya magana, kurma ne, za a identify a cewa wannan ɗansa ne ko kuma daga gida dai tare suka taho da shi, kamar wani wakilinsa ne. To wannan sai aka ba da dama, shi daman tinkan izo ya nuna masa ra'ayinsa da abin da yake da buƙata. To in an ga abin da aka guda a gurin shine ba a yarda jami'in zaɓe a gurin ba shiga cikin yanayin nuna ko kuma ƙoƙarin aiwatar da zaɓen ga shi wannan mai buƙata ta musamman. Amma an amince wanda ya zo da shi, shi da shi tun da dama amintaccensa ne ya zo da shi, to su aiwatar da zaɓen su. So ga a nan in an bi wannan ka'idodin an kore. Sannan kamar wancan ɓangare da shi ma barista ya ɗora bayani akai na shekara 18, kuma kwamar ike nuna hakika kusan ana yawan yinsa. To a baya so da yawa ko muna roƙon ita shugaban INEC, watan abubuwan da take ta faɗa a dinga yin ƙoƙarin aiwatar da su, domin a baya an ce an fito da wani yanayi wanda in har ba kai shekara 18 ɗin ba, in ka zo za a yi ma rijista, abin zai nuna ko injin cewa ba su kai ba, saboda haka ma. To amma fi sabilin layi, kamar abin da kwamar yake ta nunawa, gaskiya wannan abin har yanzu ba a kore shi ba. Kuma magana ta gaskiya, a cikin matakai da za a iya sa su a matsayin magudin zaɓe, ni ma ina da goyon bayan cewa wannan abu da ake wanda ba su kai shekara 18 ba, ka gansu da ƙuri'u a polling unit sun zo za su jefa, kuma kaga an ba su sun jefa. Illa a nan abin da za mu yi kira shine za mu yi kira da ita INEC da su shugabannin da suke aiwatar da zaɓe a kowane polling unit, lallai a yi ƙoƙari ba tare da violence ba ko rigima, a ga yanayin yadda za a rage kyala yara wanda ba su kai shekara 18 ba suna yin zaɓe. So haka wancan kuma tambaya da kai min dangane da muhimmancin zaɓe, ai muhimmancinsa ya isa, domin abin da aka ce demokradiyya, kamar yadda ɗazu kuma yake da nuna ta kuma barasa yake da fito da ita, shine ai yanci ne na ka zo ka zaɓi wanda kake ganin ya cancanta, ya dace da ya shugabance ka Akan tafiyar da lamarurrukanka na rayuwa. Saboda haka ai kamar yadda ake ta faɗa yanzu a duniya, kusan ana ta ƙoƙarin nema ya zama duk wani tsari da ake tafiyawa ya koma kan demokaradiyya, saboda ana ganin demokaradiyya ita ce hanya mafi kyawu wadda kowane ɗan ƙasa yake fitowa, kamar yadda su gwamnati suke faɗa, civil right, zai fito in nuna cewa shi ɗan ƙasa ne, ƙasarsa ta ba shi dama da 'yanci na izaɓo wanda zai wakilce shi. To ga kuma muhimmancin ta ya kai.
Gaskiya kam. To bari mu koma ta gefen barista. A gefen dokar ƙasa, yana da wani muhimmanci shi wannan zaɓen ko kuma?
A zaɓe ai ko da a dokar ƙasa ko ba a dokar ƙasa ba, yana da muhimmanci. Muhimmancinsa za a iya ganin sa ta ɓangarori da dama, musamman aka zo ana maganar 'yanci na shi kansa ɗan adam ɗin da yake da shi, ta yadda zai iya, ta ɓangaren zaɓe kenan, ta yadda zai iya zaɓar wanda yake so ya shugabance shi. Ba wai ka zaɓi mutum ba ne kawai. Zaɓen yana tahowa ne da tarin abubuwa tattare da shi. Ka zaɓe shi ne ya kare 'yancinka, ka samu security, ka samu kulawa, asibiti, ka abubuwa da dama. Duk lokacin da ka yi zaɓe, abin yana tahowa da wannan abubuwan. Don haka muhimmancin abun a gurin 'yan ƙasa da gurin wanda zai yi zaɓen yana da yawan da shi yasa aka ce ma sai shekara 18, saboda aƙalla mutum ya ɗan yi hankali ta yadda zai iya nazartar ta ya zan yi zaɓen, kuma wa zan zaɓa, wace jam'iyya zan zaɓa, me ma manifestos na jam'iyyar nan, me kuma ni ƙudurina nake ganin shine matsalata a ƙasata. Wannan jam'iyyar tana kiran asibiti, wannan tana kiran magani, wannan tana kiran kaza, kowace different. Don akwai bambance-bambance, kaga kowa zai zaɓe ne ƙarƙashin buƙatar da yake ganin ita yake so ya kawar. To don haka muhimmancin zaɓe yana da yawa, gaskiyar magana.
To ban san ko comrade yana da irin nashi muhimmancin da yake kallo.
Duk abin da aka ce kundin tsarin mulki ya saka a ciki, maganar muhimman 'yanci ne aka baka. Akwai ƙasashen da in har aka tabbatar ma baka yi zaɓe ba, hukunta ka za a yi. To kaga abu na farko shine, a baya mun faɗi bambancin tsarin demokaradiyya da sauran tsarurruka. Akwai tsarin da kawai wayar gari za ka yi ka ji labari, don watakila ma a lokacin ma an hana ma gidajen rediyo da na TV yaɗa labarai, sai dai ka ji an ce wane wane yanzu shine shugabanmu, ko kana so ko baka so, kuma wanan nan ya zo ya yi tsarin da ko kana so ko baka so sai ka bi shi. Amma sai aka ce a'a, yanzu ga wani tsari, kai da ni da ita da su ne za mu zaɓi wanda zai shugabance mu, kuma 'yanci ne kundin tsarin mulki ya ba mu. So maganar ka faɗi muhimmancin shi ma bata ma taso ba, abu ne mai muhimmancin gaske.
Matuƙa.
Shi sa a wannan gaba zan yi amfani da wannan dama in kira ga mutane na ƙasa ga baki ɗaya, mu yi haƙuri. Wannan ɗan tsoki, duk abin da wannan tsari yake buƙata, a dai ƙarshe a tabbatar cewa dai an kaɗa ƙuri'an nan, ka zaɓi wanda kake so ya zaɓe ka, koma waye. Ba maganar addini, ba maganar yarenka ne ko me, in dai ya kwanta maka.